تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunan masallacin Masjidul Mana, mai sunan sa ne?
Mana. Na ci Almana.
Barkanmu da sake saduwa a wannan gari, a wannan jiha ta Kaduna, a wannan masallaci na Almanar, a wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, daren Lahadi, yau 26 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 27 da 6 ga watan 11 miladiya ta 2016. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri a irin wannan lokaci, ba don komai ba sai don mu tattauna wani abu da ya shafi addininmu, ya shafi rayuwarmu, ya shafi makomarmu gaba ɗaya. A matashiyar wannan zama namu, insha Allahu, kamar yadda Dr. Muhammad Tukur ya faɗa, za mu yi magana akan darajar ilimi ko mahimmancin ilimi da ma'abotansa. Sannan za mu yi tsokaci akan haɗarin aukawa malamai ko cin zarafinsu ko cin mutuncinsu. Me yake jawo haka kuma me haɗarin yin haka? Ba mu da buƙatar dogon bayani akan mahimmancin ilimi da falalarsa da falalar ma'abotansa, domin wani abu ne wanda an sha faɗa, an sha nanatawa, an sha yin lakcoci da huɗubobi da bayanai akai-akai akan wannan. Kowa ya san irin darajar da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance masu ilimi da ita, musamman waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ilimantar da su littafinsa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ya ba su fahimtar addini, ya ba su fahimtar alƙur'ani, ya fifita su da wannan akan sauran muminai a kowane zamani suke, a kuma kowane lokaci suke. Allah ya ɗaukaka su da ilimi, ya yi musu ado da haƙuri da juriya. Ta hanyar su ne ake gane halal, ake gane haram. Ta hanyar su ne ake iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Ta hanyar su ne ake bambance tsakanin abu mai cutarwa da wanda yake mai amfani. Ta hanyar su ake gane abu mai kyau da mummuna. Falalarsu tana da girma ƙwarai da gaske, domin su ne magadan annabawa, su ne kuma waɗanda suke ababen faranta rai a gurin masoya Allah. Zama da su yana ba da wato akan fa'idanta da hikima da ilimi mai yawa. Ayyukansu sukan tsawatarwa waɗanda suke cikin gafala da rafkanwa. Suna da daraja ƙwarai da gaske fiye da waɗanda suka keɓance kansu domin bautar Allah kaɗai ba tare da yaɗa ilimi ba. Rayuwarsu ganima ce, mutuwarsu kuma musiba ce. Suna tunar da gafalalle, suna ilmantar da jahili. Ba a tunanin a ga wani sharri ta ɓangarensu, sai ma dai a ga abin da zai kashe sharri, zai kawar da sharri ta ɓangarensu. Wannan kaɗan daga cikin maganar da ainihin Al'ajurri ne yake faɗa a cikin littafinsa Akhlaqul Ulama, wanda ya rubuta shi domin ya bayyana irin halayya da ɗabi'u na malamai. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajarsu. Ayoyi da dama a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma hadisai masu yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi bayanin darajar malamai. Kaɗan daga cikin wannan, ba tare da tsawaitawa ba, akwai faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa: "Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, inna Allah azizun ghafur." Lalle kaɗai masu tsoronsa, tsoro na girmamawa daga cikin bayinsa, su ne malamai. Lalle Allah gagara bado ne kuma mai gafara.
Wato waɗanda suka san shi sani na haƙiƙa, suka san sifofinsa da girmansa da girman ikonsa da faffaɗar rahamarsa da ainihin tsatsaurar uƙubarsa, waɗannan su ne suke halarto da girmansa a cikin zuciyarsu, a cikin zukatansu, kuma suna jin tsoronsa. Wannan shine ma'anar inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ayoyi guda biyu suna nuna cewa malamai su suka fi kowa su cancantar sifa ta khairul bariya, waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, waɗannan su ne mafificin halitta, wato mafifita a cikin halittu. Ubangiji ya ce jaza'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an. Sai ce zalika liman khashiya rabbah. Wannan sakamako ne na wanda ya ji tsoron ubangijinsa, kuma sai ya sifanta su da cewa su ne masu jin tsoronsa. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Idan ka haɗa waɗannan ayoyi guda biyu, sai su hukunta maka cewa ashe malamai su ne suka cancanci wannan suna na khairul bariya, kamar yadda Ibnu Jama'a yake faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka matsayinsu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka ko zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da wasu darajoji, sannan zai ɗaukaka malamai daga cikin muminai da wasu darajojin na musamman. Saboda haka suna cikin muminai sun samu ɗaukaka ta darajar imaninsu, sannan kuma suka ƙara samun wata ɗaukakar daraja ɗin a dalilin iliminsu. Su ake komawa gare su yayin da wani abu ya rikice ake buƙatar a san hukuncinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana yayin da ba ku sani ba. Su suka fi kowa sanin abin da yake alkhairi ne, saka sun san mabuɗan alkhairi kuma sun san makullan sharri. Qala alladhina utul ilma innal khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa 'amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa masu ilimi suka ce lalle alkhizya, kaskanci da mummunan sakamako a yau ya tabbata ne ga kafirai. Sannan a wata ayar Ubangiji ya ce wa qala alladhina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi yayin da 'yan duniya suke ruɗuwa da abin da suka gani tare da Ƙaruna na ƙawace-ƙawacen duniya da dukiya, wanda ya buɗe musu ido har suke cewa ina ma ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Ina ma mu ma mu samu irin dukiyar da Qaruna ya samu, mu ma mu fanta ma mu sheke aya kamar yadda Qaruna yake yi, lalle Qaruna ya more. Sai Allah ya ce mana sai waɗanda Allah ya ba su ilimi sai suka ce wailakum, kai canku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Sakamakon da Allah ya tanada ga wanda ya yi imani kuma ya aiki na ƙwarai shi ya fi alkhairi, ba wannan abin da kuke gani na duniyanci tare da Ƙaruna ba. Hakanan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da bayar da shaida akan abin da yake mafi girma daga cikin dukkan wani abin da Allah ya farlanta bayansa, shine tauhidi. Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah ya shaida da mala'iku da waɗanda aka ba su ilimi tsaye da adalci, la ilaha illa huwa, cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, al-azizul hakim, gagarabadau wanda yake mai gwani mai hikima. A Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada ya ce a ƙarƙashin wannan ayar kaɗai za a iya fitar da falala 10 ta fuska 10 na malamai a ƙarƙashin wannan ayar ita kaɗai. Ya ce na farko dai Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su su zama su ne masu ba da shaida ba sauran mutane ba. Su ya zaɓa su ba da shaida akan abin da yake tauhidi. Na biyu kuma ya haɗa shaidar su da shaidarsa. Na uku ya haɗa shaidar su tare da shaidar mala'iku. Sannan na huɗu a cikin haɗa shaidar su ko kuma sanya su su zama shi shaida akwai tsarkake su da cewa su adalai ne, domin Ba a kafa shaida da wanda ba adali ba. Ashe da Allah ya zaɓe su su zama masu ba da shaida, wannan yana nuna cewa su adalai ne. Bayan wannan, Allah ya sifanta su da cewa masu ilimi ne. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Ya sifanta su da cewa ma'abota ilimi ne. Wannan yana nuna keɓance su da wannan ilimi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala na shida ya kafa shaidar da kansa, wanda shine mafi girman mai ba da shaida. Sannan ya zaɓi zaɓaɓɓu daga cikin halittunsa, su ne mala'ikunsa, sannan kuma ya haɗo da malamai daga cikin bayinsa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka falalar da masu ilimi suke da ita. Sannan na bakwai, ya sa su su zama shaida akan wani abin da ya fi komai girma da daraja, shine tauhidi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa shine tauhidi, kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, wanda wannan shi yafi komai girma a cikin dukkan abin da Allah ya umarci dan adam da aikata shi. To kaga wannan ma yana nuna girman su, domin abu mai girma ana so a samu shaida mai girma. Ashe tunda aka zaɓe su su zama masu ba da shaida akan wannan abu mai girma, dalili ne da yake nuna cewa su ma masu girma ne. Abu na takwas, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shaidar su ta zama hujja ga waɗanda suke inkarin ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala, zama a matsayin dalili da hujja wacce suke nuna tauhidin Ubangiji subhanahu wata'ala. Abu na tara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ware, wato ya ɗayanta fi'ili, bai maimaita fi'ili ba. Fi'ilin da ya jingina wa kansa na shaida, shi ya jingina mala'iku, shi ya jingina malamai. Ya ce shahidallahu, ce annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Ba a sake cewa wa shahida ulul ilmi ba, sai suka zama gaba ɗaya ya dunkule su a ƙarƙashin fi'ilin da yake shine fi'ilin shaidarsa. Wannan ita ma alama ce da take nuna cewa akwai wato ƙarfar alaƙa tsakanin shaidar da za su ke bayarwa akan ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala da shaidar da Allah subhanahu wata'ala da mala'ikansu suke bayarwa. Sannan na huɗu, na goma, ƙarƙashin wannan ayar, Allah subhanahu wata'ala ya sanya su su zama masu bayar da haƙƙinsa a wajen bayinsa ta hanyar wannan shaida. Saboda haka yayin da suka ba da shaida akan abin da yake mafi girma shine tauhidi, wannan shaidar kuma abin da aka ba da shaida a kansa shine tauhidi ya tabbata, wanda ya zama wajibi ga sauran halitta su yadda da abin da suka ba da shaida a kansa shine tauhidi. To wannan yana nuna cewa dukkan wani wanda zai yi imani da Allah, ya yi imani da ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar bayar da shaida da ainihin malamai suka yi, za su samu kamasho mai girma a ƙarƙashin wannan, domin sun samu, wato ya samu imani da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da ɗayan tashi wajen bauta saboda shaidar da mala'iku, saboda shaidar da Allah ya bayar da mala'ikunsa da kuma malamai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar da misalai da dama a cikin Alƙur'ani iri-iri. Ya ce to waɗannan misalai da yake bayarwa babu masu fahimta su sai masu ilimi. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Waɗannan misalai ne da muke bayarwa mutane, ba kuma masu fahimta su sai masu ilimi. Ayoyi da dama waɗanda ba za mu tsaya a kansu ba, wanda kun san su, suna da yawa. Littafin Miftahu Daris Sa'ada na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cike yake fal da bayanin hujjoji na ayoyin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata da kuma ainihin hujjoji na hankali waɗanda suke nuna falalar malamai. Ya ishe su falala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba za su taɓa zama daidai da waɗanda ba su da ilimi ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Kace masu ilimi da wanda ba su da ilimi za su taɓa zama daidai? Da ce ba za su zama daidai ba, ba za su taɓa zama daidai ba, sai idan har zai yiwu a daidaita duhun dare da hasken rana, ko zai yiwu a daidaita duhu da haske, ko in zai yiwu a daidaita ruwa da wuta. In waɗannan abubuwa za su daidaita, to kenan zai yiwu a daidaita mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun nuna falalar ilimi da nemansa, kamar hadisin da Imam Abu Dawud da Tirmidhi, Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito.
Hadisin Abu Darda wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna wa innal mala'ikata latad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna' wa innahu la yastaghfiru lil 'alimi man fi as-samawati wal ardi hatta al-hitanu fil ma' wa fadlu al-'alimi 'ala al-'abidi ka fadli al-qamari ala sa'ir al-kawakib innal ulama'a hum warathatu al-anbiya' lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda duk ya kama hanyar neman ilimi to ya kama hanyar zuwa aljanna ne. Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna. Sannan annabi ya ce lalle mala'iku na sanya fuka-fukansu akan hanyar mai neman ilimi saboda yarda da abin da yake aikatawa. Wato wasu malamai suka ce ana nufin mala'iku za su riƙa tawalu'u ga masu neman ilimi. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin za su sanya fuka-fukan nasu yayin da mai neman ilimi ya fita hanyarsa ta zuwa neman ilimi, mala'iku za su shimfiɗa masa fuka-fukansu. Wannan a ɗauke shi a zahirinsa a gurin wani wasu malamai suka ce a bar shi a zahirinsa. Har ma daga cikin wasu irin masu izgili ɗin nan da ya ji ana karanta wannan hadisi sai ya sako, sai ya ce to shi kuwa zai nuna wa mala'ikun. Sai ya sako takalmi, ƙarƙashin takalmin sai ya sanya ƙusoshi, sai ya taho wai zai tattaka fuka-fukan mala'iku. Ƙarshe ƙafafuwansa suka bushe, suka sandare, suka shanye. Wanzuwarsu a cikin al'umma shine zaman lafiyar al'umma. Yayin da aka ce babu malamai sun ƙare a cikin al'umma, to al'umma ta shiga cikin ɗirkaniya da baragada da har ma gagiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbata cikin hadisinsa wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allaha la yanzi'u al-ilma ba'da an atakumuhu intiza'an walakin yantazi'uhu minhum ma'a qabd al-ulama bi'ilmihim fayabqa nasun juhal yustaftawna fayuftuna bi ra'yihim fayudilluna wa yudillun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya karɓe ilimi da ƙarfi bayan ya ba ku shi, baya ƙwace shi kawai ka wayi gari baka da ilimi bayan da kana da shi. A'a, yana karɓe ilimi ne ta hanyar karɓar rayukan malamai har sai ya zan babu sauran malamai sun ƙare, sai mutane su riƙa shugabantar da jahilai a kansu. Jahilan nan kuma a riƙa yi musu fatawa ta addini, suna ba da fatawa da jahilcinsu, su ɓatar su ma su ɓaci. Babu abin da zai wanzu bayan mutuwar ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa yana samun lada kamar ilimi. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan mutum ya bar shi a bayansa to zai ci gaba da samun kamashinsa na lada. Nabi yana cewa idza mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih aw waladin salihin yaɗu lahu. Idan mutum ɗan adam ya mutu, aikinsa gaba ɗaya zai tsaya, zai dakata, sai abu uku: sadakar da ya mai gudana, to ya bar wani abu na sadaka na waƙafi wanda aka ci gaba da amfanuwa da shi, zai ci gaba da samun kamashin wannan, ko kuma ilimin da ya yada wanda ake amfanuwa da shi, ko kuma ya bar yaron da ya wa tarbiya, yaron yana masa addu'a. To kaga ilimi yana daga cikin abin da zai wanzu bayan mutum. Majalisul ulama mahfufatun bil mala'ika. Duk inda aka ce guri ne na ilimi kamar irin wannan guri da muke zaune a cikinsa, to mala'iku ne ke zagaye da mu, sannan rahamar Allah ce ke lulluɓe mu, nutsuwa ce ke sauka gare mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatadarasuna kitaballah yatluna kitaballah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu sanda wasu mutane za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah kamar nan gurin da muka yi wannan haɗuwa. Muna fatan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisi ya tabbata a wannan guri namu. Ce face Wato suna karanta littafin Allah, suna bitarsa a tsakaninsu, face nutsuwa ta sauka gare su, rahama ta lulluɓe su, sannan kuma mala'iku sun kewaye su, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambace su a wajen mala'ikun da ke tare da shi. Hadisi ne sahihi daga Abu Huraira, Imam Muslim ya fitar da shi. Maganganu da dama na magabata suna tabbatar da darajar malamai. Maimun ibn Mihran yana cewa innama mathal al'alim fil baladi ka mathali ainin azbatin fil balad. Misalin malami a gari kamar misalin idan ruwa ne marmaro mai daɗin sha a gari, wato kamar ruwan da 'yan garin suke sha ne. Amfanin ruwa sananne ne ga kowa, babu wani abin da zai rayu matuƙar mai rai ne sai da ruwa. To haka malami yake a cikin al'umma. Saboda haka ilimi rayuwa ce ga zukata. Al'ilmu fihi hayatun lil qulubi kama tahya al biladu idza ma massaha al mataru. Yadda garuruwa ke rayuwa yayin da ruwan sama ya sauka, a samu amfanin gona, a samu abinci, to haka nan shi ma ilimi ke raya zukata. Abdullahi ibn Wahab yana cewa na ji Sufyanu Thauri yana cewa alhasanatu fid dunya, da Allah subhanahu wataala ke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Yace alhasanatu fid dunya arrizqu at-tayyib wal ilmu, wal hasanatu fil akhirati aljanna. Wato addu'ar da muminai suke yi cewa ya Ubangiji ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira. Yace to mai kyau a duniya shine a baka arziki na halal kuma a baka ilimi, sannan mai kyau a lahira a baka aljanna. Wato a nan yana so ya bayyana mana cewa babu wani abu da za ka samu mai kyau a duniya da ya kai ka samu ilimi, ka samu arziki na halal. In ka samu wannan ka gama samun komai. Kamar yadda a lahira ƙololuwar abin da za ka samu shine gidan aljanna da abin da zai biyo bayan wannan. Al-Hasan al-Basri shi ma wajen fassara wannan aya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ya ce al-hasanatu fid dunya al-ilmu wal ibada, wal hasanatu fil akhirati al-janna. Hasana a duniya ita ce Allah ya baka ilimi, ya baka damar bauta masa, sannan hasana a lahira shine Allah ya baka aljanna. Wannan kaɗan daga cikin falalan malamai, domin falalan ilimi da ma'abotansa, domin in muka ce za mu zauna ko wannan kaɗai ya ishi mu yi ainihin laccoci ba lacca ɗaya ba. To amma abu ne da an saba ji falalar masu ilimi da waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi. Suwa ake nufi da al'ulama? Malamai. Malami shine wanda ya san littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda yake fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, yake fahimtar hukunce-hukuncensu, ya san maganganun magabata, sahabbai da tabi'ai da limaman shari'a, ya san abin da suka faɗa na ilimi, yake kuma auna maganganunsu bisa hasken wahayi guda biyu, Alƙur'ani da sunna, da kuma ƙa'idoji na kafa dalilai waɗanda malamai suka yi ittifaki a kansu, ƙa'idoji na hadisi, ƙa'idoji na fiqhu, ƙa'idoji na al-lughatul arabiyya, wato harshen larabci. Yake tsaye da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala waɗanda sukan bayyana a maganganunsa da ayyukansa da halayensa da ɗabi'unsa da mu'amalarsa. Yake bibiyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cikin al'amuransa, yake fifita sunnarsa akan dukkan wani ra'ayi, sannan yake girmama sauran malamai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi. Malamai na Allah waɗanda su ne Allah subhanahu wata'ala yake faɗar falalarsu, su ne wanda har kullum yusi'una dhanna bi anfusihim wa yuhsinuna dhanna bi man salafa min al-ulama. Sukan muna da zato ga kansu, amma sukan kyautata zato ga malaman da suka gabace su. Sukan yarda da cewa malaman farko suna da falala sama da waɗanda suka zo bayansu. Sukan yarda da cewa duk irin ƙoƙarin da za su yi ba za su kai malaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za su kai malaman tabi'ai ba ko malaman shari'a. Sukan yi imani da wannan, sukan kuma tabbatar da shi a aikace. Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala wata rana an tambaye shi game da Alqama da Al-Aswad, mutum biyu daga cikin malamansa. Aka ce da Alqama Ibn Yazid an-Nakhai da Aswad ibn Yazid, wane ne cikinsu ya fi falala, ya fi daraja? Abu Hanifa sai ya ce wallahi ma nahnu bi ahlin an nadhkurahum fa kaifa nufaddilu bainahum. Mu su wane ne hadda za mu riƙa tattauna waɗannan malamai, waye fi wani, ballantana mu fifita wani a kansu. Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak al-Khurasani alaihi rahmatullah, ya kasance duk sanda aka ambaci halayen malamai magabata yakan ce la ta'ridanna bi dhikrina ma'a dhikrihim laysa as-sahihu idha masha kal muq'adi. In ana maganar magabatanmu ku daina kawo maganar mu, babu ta yadda za a yi a daidaita mai tafiya da kafafuwansa biyu da wanda yake gurgu a zaune, ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka ba sa ɗaukan kansu da wani matsayi, ba sa tsarkake kansu, ba sa girman kai ga kowa. Kullum kwaɗayinsu lahira da gidan lahira, kullum ƙoƙari suke su fahimci addininsu, su bauta wa Ubangijinsu. Alhassanul Basri yana cewa malami na Allah shine wanda baya yin hassada ga wanda yake sama da shi, baya rena wanda yake ƙasa da shi, yana koyar da ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi fi sabilillahi. Ce wannan shine malami na Allah. Malami na Allah shine wanda ganinsa da zama da shi zai ƙara wa gafalalle tuna Allah subhanahu wata'ala, zai ƙara masa tsoron Allah, zai ƙara masa tawalu'u. Saboda haka iliminsu ba jansu yake zuwa ga duniya ba, iliminsu yana musu jagora ne zuwa ga lahira. Iliminsu yana sa su suna gujewa ƙyale-ƙyalen duniya, suna gujewa ainihin fankama da girman kai, suna gujewa shugabanci da nuna isa, suna gujewa wani yabo wanda yake na bambaɗanci. Iliminsu yakan ƙara musu tsoron Allah a koda yaushe, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sifanta su. Idan kuwa da har za su kai wani matsayi na shahara, na suna, ba zai sa su girman kai ba, sai dai ya ƙara sa musu tsoron Allah. Suna za su riƙa tsammanin ko wannan istidraji ne Ubangiji yake musu, talala ne, ya ga cewa ya za su yi. Da ba a san su ba an san su. Shi yasa Imam Ahmad alaihi rahmatullah, lokacin da sunansa ya bayyana, ya fantsama, ya yaɗu, kowa ya san shi ba'da al-mihna, bayan jarrabar da aka yi masa, Allah subhanahu wataala ya bashi thabati, ya tsare masa imaninsa. Nan da nan sunansa ya cika, ya fantsama, ya shiga ko ina a duniya, sai ya kasance mai yawan tsoro kuma, ko ta lalace Ubangiji yake masa. To haka wannan bai sa ya saki jiki ba, ya ɗau cewa sai shi. Mai ilimi ba za ka same shi yana da'awar shi ne mai ilimi ba, ko yana yi wa wani alfahari da wannan, ko yana jingina wani zuwa ga jahilci. Ba za ka same shi mai jingina wani zuwa ga jahilci ba, sai dai yayin da wani ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana shi. In ka ji yayi magana, to yana yin magana ne don ya nuna fushinsa na cewa an saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai dan shi an saba masa ba. Wannan shine alamomi na malami na Allah. Su ne al'ulama'ur rabbaniyuna da Allah subhanahu wataala ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ku zama malamai na Allah saboda abin da ya kasance kuna karantarwa na littafi da kuma abin da kuke karanta kuma. To wannan su ne rabbaniyuna, su ne suka yi karanci yau a duniya. Su suka yi karanci a duniya. Duk sanda wani al'alimun rabbani aka ce babu shi, to da wuya kuma kaga cewa an samu wani makwafinsa. Haka suke ta karewa, ɗaiɗaiku ne a duniya. Amma a gefe guda akwai masu da'awar ilimi, su kuma suna nan da yawa. Waɗannan kuma kullum ƙaruwa suke, kullum ba raguwa suke ba, sai dai su ta ƙaruwa. Domin wannan ita ce alamar matsowar alƙiyama ɗin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin al'alamatu sughra na matsowar alƙiyama, an yurfa al'ilm, a ɗauke ilimi, a ɗauke ilimi, jahilci yayi yawa. Kamar yadda wancan hadisi da muka karanta na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, hatta idza lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Saboda haka ana ƙara gaba, adiya'ul ilmi suna ƙara yawa, masu da'awa ta cewa Su ne malamai. Saboda haka sifar su ta ce sifa ta takabburanci, girman kai da azawu da alfakhru. Kullum inda ka gansu suna nuna sun isa, suna alfahari, suna neman ɗaukaka da iliminsu, suna kokawa da neman duniya da iliminsu. Suna yin ilimi don su yi jayayya, don su yi musu, don su yi ƙure, don su nuna ƙwanji. Ba wai suna yi ba ne don su karantar da al'umma kamar yadda Allah ce bima kuntum tu'allimuna alkitab. Wataƙila su nuna sanin Allah, su nuna bijirewa duniya, amma don su tallata kansu, ba wai don abin daga zuciya yake ba. A'a, don su tallata kansu, su samu kyakkyawan yabo na mutane, su samu wata ɗaukaka ta duniya da girmamawa a gurin mutane. Wataƙila ma wani daga cikinsu ya yi da'awar walittaka, ya nuna wa mutane shi fa waliyi ne, shi fa ne masoyin Allah, shi Allah yake so. Ya nuna wa mutane shi mustajabu da'awa ne, addu'arsa kamar wato yankan takobi take. Don haka a yanzu a riƙa kawo masa hasafi yana addu'a, saboda shi Allah yana son shi, yana karɓar addu'arsa. Saboda haka ya nuna walittaka, ya nuna karama, yana da karamomi, kullum ya riƙa ziga kansa da wannan, irin yadda Ahlul kitabi suka yi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Kamar yadda a tarihi muka ga irin wannan cikin alqaramita da albatiniya, waɗanda suka fito suna fitowa da riga ta tsoron Allah. Kaga ɗayansu kullum yana cikin azumi, kullum cikin ƙiyamun laili, ba don komai wajen ya ribaci zukatan mutane, ƙarshe ya dawo ya nuna musu cewa shi ɗin nan yana samo saƙonsa ne daga Allah, kuma zai iya halatta musu abin da Allah ya haramta musu, zai iya haramta musu abin da Allah ya halatta musu. To waɗannan alamomi ne daga cikin alamomin waɗanda suke iliminsu na ƙarya ne, ilimi ne na bogi, na jabu. Suna girman kai, ba sa karɓar gaskiya, ba sa karɓar nasiha. Idan an gaya musu gaskiya ba za su karɓe ta ba matuƙar, ko kuma musamman ma ya kasance sun zama masu faɗar wani abu akasinta ne. Lokaci ɗaya a zo a nuna musu kuskurensu, to a lokacin sai dai wato duk abin da zai faru ya faru, amma ba za su saki layin da suke kai ba. Ƙofofin riya a buɗe suke a gurinsu, saboda ayyukansu kullum nuna riya suke, abin da suke buƙata kullum bambaɗanci da ziga, abin da ba wannan ba ba sa buƙatarsa. To wannan duk alamomi ne na adiya'ul ilm, waɗanda suke da'awar ilimi alhalin sun yi nesa da ilimi. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, yana littafi da ya magana falalar ilimin magabata akan ilimin da waɗanda suka zo 'yan baya-baya. Ya nuna bambance-bambance tsakanin malamai na Allah, malamai magabata da kuma waɗanda suka zo daga baya. Ɗayansu yana ganin cewa saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa na ainihin baki abin magana, zai iya zama cikin mutane ya yi ta taɗi, ya yi ta hira, ya yi ta misalai, sai ya zaci cewa ilimin da Allah ya bashi ma ya fi na waɗanda suka gabace shi. Yana zaton cewa wannan shine ilimi, zama da taɗi da hira da labarai waɗanda suke cike da ɓaramɓarama, sai ɗauka wannan shine ilimi. Don haka sai ya rena ilimin waɗanda suke ba su cika magana ba, ba su cika magana ba. Wannan shine sifa ta malamai magabata. Malamai magabata ba su cika ɓaɓatu ba, ba su cika magana ba. In kuwa har ka ji sun yi magana, to a cikin magana su za ka ga alamar tsoron Allah tare da ita. Magana ce da ta fito daga zuciya kai tsaye, sannan sai ta shiga zuciya. To waɗanda suka zo baya kuwa ɓaɓatu ne kullum aikinsu, sai su riƙa zaton cewa wannan ɓaɓatun shine ilimi, waɗancan kuma da suka yi shiru rashin ilimi ne yasa suka yi shiru. To Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin sai nuna cewa wannan rashin sanin abin da suke yi ne. Su ce Abdullahi dan Abbas ya ji wasu suna rigima akan addini, yake cewa amma alimtum inna lillahi ibadan askatahum khashyatullah.
Min ghairi 'ayyin wala bukmin. Baka san cewa, ba ku san cewa a ciki Allah yana da wasu bayi ba wanda tsoron Allah ne yasa suka yi shiru, ba wai dan ba su da baki abin magana ba ne ko kuma kurame ne. Wa annahum lahumul ulama wal fusaha wat tulaqa, kuma wa annahum lahumul ulama, kuma su ne malaman na hakika, su ne masu fasahar, su ne masu sakakken baki, su ne masu hankali, su ne suka san ayyamullah, suka san tarihin kafuwar duniya da irin ya rikita rikita da ta hotun kafuwar duniya har zuwa wannan lokaci. Ghaira annahum idza tadhakkaru 'azamata Allah tashat uquluhum, ce sai dai duk sanda suka tuna girman Allah sai kaga hankalinsu ya tashi. Wankasarat qulubuhum, zukatansu sun karaya. Wanqata'at alsinatuhum, harsunansu su ainihin datse, su yi shiru, su rasa abin fada. Hatta idza stafaqu min zalika yusari'una ila Allah bil a'mali zakiya, yayin da suka farfado kuma sai kaga suna masu gaggawa zuwa ga wato ayyuka waɗanda suke masu tsarki, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa, wanda yana cikin littafin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym. To waɗannan su ne malamai, ko kuma waɗanda suke kishiyoyin malamai, wato waɗancan su ne malamai, waɗannan kuma su ne ad'iya'ul ilm. Malamai kamar yadda muka faɗa su ne sammamul aman, wato da su ne Allah subhanahu wata'ala yake tsare rayuwar al'umma. Shi yasa auka musu da su kansu da ɓata su ba ƙaramin haɗari ba ne a cikin al'umma. Wani abu ne wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske, domin abu ne da ba zai taƙaita zuwa ga wanda ya yi shi a kan wanda yake yin sa shi kaɗai ba, abu ne da zai shafi al'umma duka. Al'ulama'u hum warathatul anbiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malamai magada annabawa ne, ma'ana su ne suke zaune a mazaunin da annabawa suke zaune. A da can kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk sanda aka samu wani annabi ya tafi, al'amura sun sakwarkwace sun lalace, sai Allah ya tashi wani annabin a makwafinsa, sai ya jaddada abin da ya bari, abin da ya lalace na addininsa da koyarwarsa. Wannan al'umma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara annabinta shine annabin ƙarshe, babu wani annabi da za a yi bayansa. To idan abubuwa suka lalace, su waye za su yi aikin da annabawa suke na jaddada wannan abin? Su ne malamai. Shi yasa annabi ya ce al'ulama warasatul anbiya, suke ɗauke da mirasun nubuwa. Don haka amma kujerar da suke kai kujera ce wacce suka gaje ta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wulaƙanta ta, wulaƙanta su, wulaƙanta wannan kujerar ne. Kada ka zaci cewa in ka wulaƙanta malami na Allah abin ya taƙaita ne gare shi shi, a'a, ka wulaƙanta abin da yake wakilta ne. Wannan kuma abu ne sananne a rayuwar ɗan adam. Duk wanda aka ce gashi yana wakiltar wata al'umma ko yana wakiltar wasu mutane, to a yayin da duk aka wulaƙanta shi, to an wulaƙanta duk wannan mutanen. Duk inda shugaban ƙasa ya je aka yi masa wulaƙanci, ƙasar aka wulaƙanta gaba ɗaya. Duk inda gwamna ya je aka yi masa wulaƙanci, jiharsa gaba ɗaya aka wulaƙanta. Duk inda ciyaman ya je aka wulaƙanta shi, an wulaƙanta duka local government ɗinsa. Saboda shi ramzi ne, symbol ne kawai, yana alama ce ta waɗannan mutanen, su suka zaɓe shi akan ya riƙe wannan matsayi. To aka wulaƙanta shi, to an wulaƙanta shi. Yasa malamai suke cewa masu zagin khalifancin Abubakar da Umar, to suna zagin dukkan sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Su waye suka haɗu suka naɗa Abubakar a matsayin khalifan su? Duk sahabban Annabi ne. Don haka in ka ce ka ɓaci Abubakar ko rashin yadda, to ka rena hankalin duk sahabban ne gaba ɗaya. Haka nan Sayyidina Umar, haka nan Sayyidina Usman, haka nan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Don haka wanda zai soki malamai, haɗarin ba zai tsaya akan wannan malamin ne kawai ba, zai shafi matsayin da yake kai ne. Kamar yadda girmama shi ba kana girmama shi ba ne saboda zatinsa, saboda halittarsa, saboda ƙirar da Allah ya masa, a'a, kana girmama shi ne saboda abin da yake ɗauke da shi. Abin da yake ɗauke da shi kake girmamawa. To haka nan wulaƙanta shi ɗin ma wulaƙanta abin da yake ɗauke da shi ne. Malamai su ne suke tsare boda ta al'umma. Yau aka ce ga wata ƙasa Da take da abokan gaba da makiya suna yunkurin kawo mata hari a kowane lokaci, suna shirya mata kitififi da makirci. To babu shakka tana buƙatar ta sanya tsaro akan iyakokinta, kuma kowace ƙasa ma tana da tsaro akan iyakokinta domin kare martabar ƙasar da mutuncinta. To yau aka ce ga wata ƙasa babu tsaro akan iyakokinta, ya kake zaton wannan ƙasar za ta kasance? To haka malamai suke a cikin al'umma, su ne hurrasul hudud, su ne harasul hudud, suke tsare da iyakoki na al'umma. Yau idan aka same su aka bibbige su ɗaya bayan ɗaya, to shikenan al'umma ta zama wato wani abin farauta, rayuwarta gaba ɗaya ta zama a hannun abokan gaba. To shi yasa malamai suka yi faɗakarwa akan cin mutunci da ƙoƙarin zubar da haiba ta malamai. Waɗanda suke yi suna cutar da kansu kuma suna cutar da al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi cewa dukkan wanda zai riƙa magana akan wani, yana masa sharri, yana masa ƙazafi, to alama ce ta cewa wanda yana daga cikin ashararan bayan Allah. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdurrahman ibn Ghan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khiyaru ibadillah alladhina idza ru'u dhukira Allah, wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima almufarriquna bayna al-ahibba albaghuna lil bura'i al'anat. Mafi alkhairin bayan Allah su ne waɗanda in an gansu ake tuna Allah. Mafi sharrin bayan Allah su ne waɗanda suke yaɗa jita-jita da annamimanci, suke raba masoya, suke ƙoƙarin su ɓata marasa laifi, su gina musu laifi. Wanda duk suke sukan malamai mufsiduna ne fil ard. Inna Allah la yuslihu amal al mufsidin. Allah baya taɓa gyara aikin masu barna. Suna sukan masoya Allah, domin kamar yadda Ibn Hajar a ƙarƙashin hadisin man adali waliyan ya ce alwaliyu ana nufin al'alimu billah, masani wanda ya san Allah, yake karantar da addinin Allah, shine waliyin. Ba wani ne can da yake zaune a jeji ba, ko yake zaune a wani guri a keɓe ba cikin jama'a ba, a'a yana cikin jama'a. Nabi ya ce to Allah subhanahu wata'ala a cikin wani hadisi yake cewa duk wanda yayi gaba ko man azali waliyan, ya cutar min da nawa masoyin, faqad azantuhu bil harb. To ina masa shelar fito na fito da shi, ina mata shelar yaƙi. Wane ne zai iya rukumawa da Allah ya kai labari? Babu shi. Wanda duk zai soki malami ba bisa haƙƙi ba, babu shakka ya sa kanshi a matsayin da idan malamin na ya buɗi baki ya ce Allah ya saka masa, sai ya gani, sai sakamakon nan ya samu. Domin a ƙarshen hadisin yana cewa annabi sallallahu alaihi Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'azani la u'izanna. Wallahi Allah ce wallahi idan ya roƙi ni sai na bashi, in ya nemi tsari a wajena sai na bashi kariya. Saboda haka yayin da mai suka yake suka, to wanda kuma kake sukan nan in ya buɗi baki yayi magana ya nemi haƙƙinsa a gurin Allah, Allah zai karɓa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ittaqu da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, babu sakamaki, babu shamaki tsakaninta da Allah. Ko da kuwa kafiri ne, ko kafiri ne ka zalunta ya daga baki, ya daga hannu ya roki Allah ya saka masa, to Allah subhanahu wataala zai ce da shi la ansurannaka walau ba'da hin, ko ba yanzu ba sai na taimaka maka. Sai Allah ya karɓo masa haƙƙinsa. Kuma idan kana suka ko kana aibanta malami da wani abu, kaddara yayi wannan abun, baka tsoron Allah ya jarrabe ka kai ma da irin wannan ko fiye da shi? Allah na iya jarrabar ka. Ibrahimun Nakhai rahimahullahu ta'ala yana cewa inni ajidu nafsi tuhaddithuni bi shay fama yamna'uni an atakallama illa makhafata an ubtala bihi. Nakan ji wani abu a raina ina so in faɗa, amma abin da ke hana ni in faɗa tsoron kada a jarrabe ni da wannan abu. Amr ibn Shurahbil yake cewa law ra'aytu rajulan yarda'u anzan anazan fadahiktu minhu la khashitu an asna'a mithla alladhi sana.
Da yau zan ga wani mutum ya kama wato nonon akuya yana sha, ya kama hantsan nononta yana tsotsa kamar yadda yaro ke tsotsan nonon a wajen mamansa. Ya ce sannan ne masa dariya, sai na ji tsoron kada ni ma Allah ya jarrabe ni in aikata abin da ya aikata. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa albala'u muwakkalun bil qawli law sakhirtu min kalbin la khashitu an uhawwala kalba. Yace bala'i jarraba tana haɗe da magana, abin da kake furtawa. Yace da zan yi wa kare izgili, in masa izgili, da na ji tsoro kada Allah ya riƙa da ni in koma kare. Wannan sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake faɗar wannan. Wani malami yana zagi, yana ɓaci, yana sukan malamai a gaban almajiransa. Ɗabi'arsa ce, al'adarsa ce, duk sanda ya zauna almajiransa sai dai ta kiran sunan malamai, ya ɓata wannan, ya yi ma wannan shagube, ya yi ma wannan ba'a, ya yi ma wannan kaza. Wata rana yana cikin yin haka, ɗaya daga cikin almajiran abun bai bashi sha'awa ba, sai ya tashi gaban jama'a ya share shi da mari, ce zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Kaga ba abin yayi masa magana ba, to ba kai ka nuna mana rena malamai ba, to dan na rena ka wani abu ne, abin da ka koyar da ni ne na dabbaka. Fala tajza'an min sunnatin anta sirtaha fa awwalu radin sunnatan man yasiruha. Kada kai bakin ciki ko kai damu akan wata sunna da kai ka sunnanta ta. Ai wanda ya kamata ya yarda da sunna shine wanda ya fara sunnanta ta, ya kamata in aka yi dabbaka irin wannan sunna ya ji daɗi. Saboda haka akwai yiwuwar wanda yake sukan malamai a jarrabe shi da su'ul khatima, ƙarshensa ya zama bai yi kyakkyawan cikawa ba, bai yi kyakkyawan ƙarshe ba. A cikin Addurar Kamina na Ibn Hajar al-Asqalani ke maganar wani alƙali masani, malamin shafi'i, abin nan mazhabar Shafi'iyya ne, sunan shi Muhammad ibn Abdullahi Zabidi, da aka haife shi shekara 710. Yana da littafin Sharhu Tanbih wanda ya rubuta shi a sifili 24. Ya karantar, ya yi fatawa, almajiran suna da yawa a Yaman, kuma ambatansa ya shahara. Sai dai ya kasance mai yawan sukan malamai da ɓata su da lalata wato sirarsu. Kullum ya tashi magana ba alheri. Aljamalul Misri yake cewa ya gan shi lokacin da zai mutu, harshensa ya zazzago, ya yi baƙiƙirin. Yake cewa fakano ya rauna anna dhalika bisababi kathrati waqi'atihi fi Muhyiddin an-Nawawi rahimahullah. Sai waɗanda suke gurin suka tsammanin abin da ya ja Allah ya masa wannan su'ul khatima saboda yawan sukan Imamun Nawawi da yake Imamun Nawawi mai Riyadus Salihin. Saboda haka as-sa'idu man wu'iza ko wa'aza bi ghairihi la man wu'iza bihi. Saboda haka wanda zai yi da baki zai iya gamuwa da wannan, ina kuma ga wanda zai rubuta, ya rubuta a yi ta karantawa a bayansa. Shi yasa suka ga malamai a rubuce yake da haɗari fiye da ma da baka. Da baka watakila in ya wuce kila, amma a rubuce wani abu ne da wasu za su yi ta karantawa. Imamu Ahmad yana cewa luhumul ulama'i masmuma, man shammaha marid wa man akalaha mat. Shi lama malamai dafi ne da shi, wanda ma ya shinshina sai ya yi rashin lafiya, wanda ko ya ce sai ya ci to zai game da ajalinsa. Wata rana an ambaci wani mutum a wajen Alhassan ibn Zakwan, ɗaya daga cikin malamai magabata. Sai aka ambaci wani mutum aka ɓata shi, sai ce mah la tazkuru ulama bi shay'in fayumitu Allahu qalbak. Yi shiru, kada ka ce za ka riƙa aibanta malamai da wani abu, Allah sai ya kashe zuciyarka, sai ya kashe ma zuciya. Saboda haka luhumul ulama'i masmuma, kamar yadda al-Hafiz Ibn Asakir a cikin littafinsa Tabyinu Kadhib al-Muftari yake cewa wa'lam ya akhi waffaqana Allah wa iyyaka limardatihi Waj'alna mimman yakhshahu wa yattaqih haqqa tuqatihi anna luhum al-ulama'i masmuma wa 'adatu Allah fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Yace ka sani, Allah ya ji kaina ya ji kanka, naman malamai yana da ɗaci, yana da dafi, kuma al'adar Allah subhanahu wata'ala ta gudana akan tona asirin wanda zai riƙa wato aibanta su, yana jingina musu tawaya. Maganganu da dama malamai sun yi akan wannan. Idan muka ce shi ma wannan gaba za mu tsaya mu tattauna ta, to babu shakka ita kanta za ta cinye mana lokacin gaba ɗaya. Amma me yake jawowa a riƙa samun irin wannan? To an ce saura minti 10, ni kuma yanzu na yi rabi, akwai matsala. Wannan gaba da za mu shiga tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma bari mu shafa kanta, in ya so wani lokaci a wasu guraren ma yi ta gaba ɗaya. Yanzu ko ina kai magana tana isa zuwa ko ina da ina. Me yake jawowa wasu suke kama sukan malamai ba gaira ba dalili? Zan faɗi kanun labaran. Abu na farko, tashyikhus suhuf wa iftiqadul qudwa. Wato galibi waɗanda zaka samu suna yin wannan ba su ɗauki ilimi a gurin malamai ba, kawai gurin littattafai suka riƙa buɗawa suna karantawa kawai. Zaka ba su san ladabin zama da malami ba, saboda haka ba su da ƙuduwa, ba su da wanda suke koyi da shi a rayuwarsu. Wannan sababi zahiri yake ga wanda duk ya karanta, ya yi karatu a gaban malami, to ba ilimin kaɗai yake ɗauka ba, yana ɗaukan ilimin tare da al-akhlaq. Shi yasa mahaifiyar Imam Malik takan ce da shi, ka tafi gurin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman ka koyi ladabi kafin ka koyi iliminsa. Saboda haka wanda ya zauna gaban malami zai koyi abu biyu ne: zai koyi ladabi da girmama malami, sannan kuma zai koyi ilimi. Sabanin wanda kawai taka da wato hawan kawaraye wa karatun, to wannan ba zai samu wannan ba. A gurguje kenan. Abu na biyu, isti'jalu tasaddur, wato mutum ya tafasa bai ƙone ba, ya ƙone bai tafasa ba, ya ƙone bai tafasa ba, wato ya nuna bai bura ba. An san bura sai an bura ake nuna, to shi ya nuna tun kafin ya bura. Saboda haka za ka ga wasu ba za su tsaya su yi haƙuri su yi karatun ba. Allah Allah suke su ma su ɗare mimbari, Allah Allah suke su ma su zama masu fatawa, su zama masu lacca, su zama ya ƙi haƙura ya zauna yi karatun. To irin wannan sai ya ga cewa malaman tunda ya ɗan samu ɗan kaɗan ya ji ya ishe shi, sai ga malaman kuma sun tashi daga aiki, me zai da su? Saboda haka yanzu yana da kasussuka, yana da 'yan takaddunsa da zai leƙa sun ishe shi. Ire-iren wannan suna wato ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da yawa da ya kamata a faɗa, amma za mu bashi. Abu na uku, at-ta'alum, nuna ilimin ba tayan ba ilimin, wato bai ma yi ilimin ba amma kuma zai nuna wa mutane shi ilimi, shi mai ilimi ne, kamar yadda Abul Hasan al-Qali rahimahullah yake cewa tasaddara lit-tadrisi kullu muhawwisin balidin wa yud'a bil faqih al-mudarrisi, fa hukka li ahli al-ilmi an yatamathalu ببيت قديم شاع في كل مجلس، لقد هزلت حتى بدا من هزالها كلاها وحتى سامها كل مفلس. Ce ya wuce gaba, kowane wawa sakare ya wuce gaba shine malami, ana kiran shi faqihi, ana kiran shi mai ilimi. Yace to wannan yasa ya cancanta ga dukkan malamai su faɗi wannan baiti shahararre wanda ya shahara a kowane majalisi, laqad hazulat hatta baza min huzaliha kulaha, ta rame ta rame har ana ganin ƙodarta saboda ramarta. Saboda haka kowane ma bita can zai iya zuwa ya taya saboda yana ga za ta sayu. Abu na huɗu shi da al-iktirar bi kalam ulama ba'dihim bi ba'd. Yana duba a littafai sai ga malamai, wani malamin yayi magana akan wani malamin, wani malamin yayi magana akan wani malamin, maganar da su suka yi bil ijtihad ko kuma a'a saboda wani tawili ko kuma saboda wani dalili na ilimi, kamar abin da muka sani ilmul jarh wa ta'dil, ilimin yabo da fallasa.
Wanda ilimi ne da aka kafa shi domin tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ware daidai wanda ba daidai ba. Saboda haka suna ɗaukan shi bi qadaril haja, gwargwadon abin da suke buƙata shi suka ɗauka. To wani lokaci akan samu wani ya yi magana akan wani ma ba bisa daidai ba, bisa kuskure, ƙarshe maganar tashi ba za a karɓe ta ba. To shi yana karanta waɗannan sai ya ga ce, a to ashe magabata ma sun sassoki junansu, don haka me zai hana ni ma in yi suka ga waɗanda muke tare da su? To wannan shi ma sai ya jefa shi cikin wata talaɓa ya wacce ba zai iya fita ba. Abu na biyar, wataƙila zai ce yana kwaikwayon Ibnu Hazm, Abu Muhammad Ali ibn Hazm al-Zahiri, malamin nan na fiqh, abin nan, malamin fiqh ne wanda ma'ruf ne, sananne ne. Littattafansa suna ɗauke da kalmomi masu tsauri da suka ga malamai manya irin su Malik, irin su Abu Hanifa, irin su Shafi'i, ba wanda yake ragawa. In akwai wanda yake ragawa kaɗan kaɗan bai wuce Imam Ahmad ba, amma sauran yana musu yadda ya ga dama, yana wato gurzarsu yadda yake so. To shi a tarihi akwai dalilai. Na farko, wato yawancin karatunsa ba a hannun malamai yi su ba, da kamar yadda al-Shatibi ya faɗa a cikin al-Muwafaqat, yana daga cikin dalilin da ya ja shi ga haka. Sannan na biyu kuma ya haɗu da ƙiyayya ne mai tsanani ta malaman zamaninsa waɗanda suke jingina kansu ko dai ga mazhabar Malik ko ga musamman mazhabar Malik wanda ita ce take da ƙarfi a abin nan. Ya ga bala'i iri-iri a wajensu, har ƙona masa labararansa gaba ɗaya an yi. Shi yasa shi kuma in ya tashi sai ya iba karan mahaukaciya. To kai kuma a yanzu me aka yi maka? An ƙona maka labararan ka ne, an matsa maka ne, dan mene zaka ce zaka kwaikwayi Ibnu Hazm? To ire-iren wannan. Abu na shida, jahiltar darajar wanda kake suka. Matukar baka zauna da mutum ba, baka yi mu'ayasharsa ba, tana yau ka jahilci matsayinsa. Ka jahilci matsayinsa, shikenan zaka iya jingina masa abin da ba shi ne ba. Wataƙila da ka san shi, da ba za ka faɗa abin da ka faɗa a kansa ba. Bari in yi misali, in ba da kissa guda ɗaya, ta ce kissar Ibn Mubarak. Da yake cewa lokacin da ya zo Sham, ya haɗu da Al'auza'i. Al'auza'i ɗaya daga cikin malamai, manyan malamai ne daga cikin malaman hadisi, cikin malaman al'umma. Matsayinsa a Sham kamar matsayin Imam Malik a Madina. Gida sai na ebo littattafan Abu Hanifa, sai na zaɓi wasu mas'aloli masu kyau,